Gabata akan matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wurin musulmi. Makon da ya gabata mun yi zama na farko na wannan ƙarashe ko ciko. Yau kuma insha Allah za mu karkare wannan, sai zama darasinmu mai zuwa komawa za mu cikin littafinmu na Minhajus Sunna insha Allah ta'ala. Mun tsaya akan haƙƙi na takwas daga cikin haƙƙoƙin sahabbai akan al'ummar musulmi. Wannan haƙƙi na takwas shine i'tiqadu khairiyyatihi. Yana daga cikin haƙƙin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan dukkan musulmi, mutum ya ƙudurci cewa su ne al'umma mafi alheri. Wannan haka ya zo a nassin Alƙur'ani, Allah Maɗaukaki da su yayi magana, ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Babu wanda suka samu wannan falala kuwa irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko su ne mukhatabun, waɗanda aka yi magana da su a wannan aya. Allah maɗauki yana cewa ku ne mafifita al'ummar da aka fitar wa ɗan adam. Ma'ana al'ummar da Allah ya fitar da ita domin amfanin ɗan adam, to babu al'ummar da ta kai ku. In ka ce ana nufin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya har zuwa tashin alƙiyama, to ko haka ne, farkon waɗanda za su shiga dai su ne waɗanda aka saukar da ayoyin a gabansu. Ba yadda za a yi ka ce wannan ayoyi ba su shafi sahabban manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, duk wata al'umma da aka taɓa fitar da ita domin amfanin mutane, to ku ne khairaha, ku ne mafi alherinta. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisi ingantacce da kuma dai hadisai da yawa da ya ambata khairun nasi qarni. Kaga dai lafazin khair akwai shi a waccan aya, akwai kuma a wannan hadisi ko irin waɗannan hadisai, ba hadisi ɗaya ba, cewa mafifitan tsare ku abokan zama da aka zauna aka rayu da su, su ne ƙarni, ƙarni na ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana shi lafazin ƙarni kuma yana daga cikin lafuzan da ana nufin abubuwa biyu da shi. Ko dai wani lokaci ayyananne a ce ƙarni ɗaya shine kaza, to wani shi ma malamai suka saba, wasu su ce shekara 70, wasu ce ƙarni shine shekara 100 shine ƙarni. Galibi mu abin da muke amfani da shi kenan ko ƙarni. Akwai kuma ƙarni ma'ana tsare ku waɗanda suka rayu tare da mutum. Da haka ƙarnin manzan Allah shine ake nufi da generation, waɗanda suka rayu tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƙarnin da yafi kowanne alheri shine ƙarnin da ya zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Su waye kuma waɗannan? Sahabbai ne. Don haka daga cikin haƙƙin su gare ka ko a kanka kai musulmi shine ka ƙudurta a zuciyarka cewa babu wata al'umma, babu wasu mutane da suka kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alheri da daraja. Abu na tara, cewa su sahabban nan hum mizanul haqqi, shine su ne mizanin gane gaskiya. Ma'ana su ne ma'aunin da in kana so ka tace, ka rereye, ka gane ina gaskiya take, to ka duba ɓangaren da suke. Ɓangaren da suke shine ɓangaren da gaskiya take. Kuma a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukaki ya ba su wannan haƙƙin, shi ma ba wani zance ne da wani ya ƙirƙire shi ba, magana ce da aka same ta daga Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin Suratul Nisa'i Allah maɗauki yana faɗi wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wa man yushaqiqir rasul, wanda duk ya raba gari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saba masa, fa kana ar-rasulu fi shaqqin wa huwa fi shaqqin.
Ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wani yanki, shi kuma yana wani yanki daban. Shine ma'anan yushaqiqir rasul, wanda duk ya raba gari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba masa, ya fita daban, ya bi wata hanya daban ba tasa ba, min ba'di ma tabayyana lahu huda, bayan kuwa shiriya ta bayyana gare shi, kuma bayan saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma sai bi wata hanya daban wadda ba ta muminai ba. Kun ga nan akwai mizani biyu. Mizanin farko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din, saba masa. Uƙubar guda ɗaya ce an faɗa, za mu ji, ko in ce uƙubar tana zuwa, amma mizanin farko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da zaka yi ya zama kana tare da shi. To duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wani gefe, shi kuma ya koma wani gefen daban ya rabu da shi, me ya sakamakon sa za mu ji. Ƙari akan wancan laifin na farko, wa yattabi ghaira sabilil mu'minin, sai ya bi wani hanyar muminai. To yanzu kun ga ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga muminai. Waɗanne muminai ake zance a nan? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ashe duk wanda ya bi wata hanya da ba ta muminai ba, muminan farko kuma su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah madauki kira su as-sabiquna al-awwalun. Kaga tunda tana wannan dama shi ma mun gama da shi, mun yi magana a kansa. Mizani ne na daban cewa su ne waɗanda suka riga kowa shiga addinin musulunci. Bal duk wanda ma ya musulunta ba su ba, ba dan su ɗin ba, da musuluncin bai zo masa ba. Kun fahimci wannan? To Allah maɗauki ya faɗi sakamakon duk wanda ya saba wa manzon Allah, ya saba wa muminai, nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jibinta wa kansa, wa nuslihi jahannama, kuma za mu shigar da shi wutar jahannama, in ji Allah. Mun ga ya duk abin da ya same shi, shi ya ja, sannan kuma zai shiga wutar jahannama. Wancan fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira uquba iri iri za ta same shi. To kun ga dai sahabban nan su ne mizanin gane gaskiya a wannan ayar. Kun fahimci wannan? Yau. Sannan a wata ayar Allah madauki na cewa fa in amanu bi mithli ma amantum bihi. Fa in amanu, bayan Allah maɗaukaki ya ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Sai ce fa in amanu, fa in amanu bi mithli ma amantum bihi, in sun yi imani da kwatankwacin da irin abin da ku kuka yi imani shi. Su waye ku ɗin nan da ake magana su? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan duk wanda ya yi imani da irin abin da suka yi imani da shi, faqad ihtadaw, to ya shiryu. Wannan shi ma nassin Alqur'ani. Bai kamata ma hankalin mutum ya tafi wani wuri irin wannan magana da Allah ya faɗa ya rabu da ita ba. Allah ne yake gaya wa wasu in sun yi imani da irin abin da sahabbai suka yi imani, ashe kun ga an sanya su a matsayin mai ma'auni. Yawwa, duk wanda ya yi imani irin imanin su, to an tabbatar masa da shiriya. Sai ce fa in tawallau fa inna ma hum fi shiqaqi. In ku suka juya baya suka ki imani da abin da misalin ku kuka yi imani da shi, sahabbai kenan, to hakika suna cikin shiqaqi, cikin saɓani, sun keta hanya, sun bi wata daban ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ba ta sahabbai ba. Ma'ana kenan sun bata. Tunda dama kun ga ana zancen hidaya ne, faqad ihtadaw. To ashe kenan wanda ya bi wata hanyar ba tasu ba, bai yi imani da irin abin da suka yi imani da shi ba, to ya saba, ya zama kenan ya bata, ya karkace daga hanya. Allah ya tabbatar musu da cewa su ne mizanin gaskiya ko ba su ba ne? Su. Sannan a wata ayar Allah madauki na cewa qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Su waye ana wa man ittaba'ani ɗin nan? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya faɗi cewa da shi da su akan hanyar Allah suke. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Sabili rasulillahi sallallahu alaihi wasallam a nan huwa sabilullah. Hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ishara a gare ta a nan ita ce hanyar Allah. To da shi da waɗanda suka bi shi Suna kan wannan hanya ɗin. Su waye farkon waɗanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan aya mashhuriya, ayatul fathi, Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, har zuwa ƙarshen wannan aya. Allah maɗauki ya siffanta waɗannan mutane da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisi wanda yake malamai sun hassana shi, a riwaya da malamai suka ce hasana ce, ma'ana kenan dai yuhtajju biha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, abin da ni da sahabbaina suke kai. Ya isa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abi abin da yake kai, in ya shiru ya wadatar. Me yasa ya haɗo da sahabbansa? Saboda muhimmancin su wajen gane inda gaskiya take. Domin wannan a wannan siyaki ne ya faɗi wannan magana. Ya yi magana akan cewa al'ummar Yahudawa za su rabu zuwa kashi 71, za su rarraba. Al'ummar Nasara za su rabu zuwa kashi nawa? 72. Musulmi kuma za su kasu denomination daban-daban daban har 73, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadithul iftiraqi mashhuri ne, mutawatiri ne daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ta hanyoyi da yawa. An ruwaito shi daga sahabbai wajen 15, duk sun ruwaito wannan hadisi. To a cikinsa da ya faɗi wannan rarrabuwa da za a yi zuwa kashi 73, wanda mun sha bayanin kuma wannan cewa usuli ɗin rarrabuwar ake nufi, manya-manyan rabuwa ce 73, ba wai ƙungiyoyi 73 ne kawai ba. Amma akwai ƙungiyar da ita kaɗai za ta rabu har sama da 73, amma manya-manyan su ne wannan 73 ɗin. To zai ce kullu hafin nari illa wahida, dukkaninsu sun cancanci shiga wuta sai guda ɗaya. A nan ya cancanta a tambayi manzo Allah sana ko bai cancanta ba? Ya cancanta. Kuma da aka tambaye shi me ya ce? Da aka tambaye shi wacce ƙungiya ce, wacce jama'a ce wadda bata cancanci shiga wutan nan ba, sai ce ma ana alaihi wa ashabi, abin da nake kai da ni da sahabbaina. Me yasa ya shigar da sahabban in ba su da muhimmanci? Me yasa ya shigar da su da kafirai ne? Me yasa ya shigar da su inda mutanen banza ne? Ba zai sanya su a auna sanin gaskiya, a duba hanyar su har ai koyi da su ba. Ma ana alaihi wa ashabi, abin da nake kai ne da sahabbai. An fahimci wannan? Don haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne mizanin gane gaskiya. Mu dan je da gaggawa saboda lalle yau insha Allah bi idnillahi ta'ala ya zama mun kare waɗannan abubuwa gaba ɗayan su. Abu na 10, humul jilul wahidu alladhi laysa minhum mubtadi. Su ne generation ɗin da babu ɗan bid'a ko guda ɗaya a cikin su. Babu wanda ya ƙirƙiri wata ibada ya rena ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya ƙirƙiri wani zikiri ya ajiye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya ce hanyarsa za ta iya fin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya ce ga wata hanya ko wani tsari ko wani tunani da sai an bi shi sannan a shiga aljanna. Kullum kwaɗayinsu shine su bi hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora su. Don haka babu wani ɗan bidi'a a cikinsu. Abu Sa'idin Al-Khudri a cikin hadithinsa da ya ruwaito dangane da Khawarij yana cewa ya khuruju fi hadhihi al-ummati. A cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a wannan hadithi cewa ya khuruju fi hadhihi al-ummati, bai ce walam yaqul ya khuruju min hadhihi al-ummati. Da yake siffanta khawarijawa za a same su, cewa yayi a cikin wannan al'ummar ya khuruju, wata ƙungiya za ta fito, za ta riƙa kaza, za ta riƙa kaza. Yana ishara zuwa ga suwa? Khawarijawa. Bai ce daga ɓangaren wannan al'ummar ba, ballantana wani ya samu uzurin ya iya shigar da sahabbai ake nufi daga cikinsu za a samu. Ko ba ku gane ba? Akwai bambanci da min at-tab'idiyya da kuma fi, wadda ana nufin A cikin wannan al'ummar, ma'ana can a wani lokaci za a samu wasu za su fito, su ne khawarijawa, za su yi kaza, za su yi kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Saboda dukka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce daga wannan al'ummar min, bai ambaci min ba, yadda zaka iya cewa daga cikin kuku da kuke gabana za a samu masu kaza. A'a, sai ce a wannan al'ummar za a samu wasu. Wannan duka saboda ya nuna cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani a cikin su wanda zai fitar da wannan irin ra'ayi. Ai kun san asalin wannan hadisi, lokacin da wani ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an yi rabon ganima, ya ce ba a yi adalci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wane ne ko zai adalci in ban yi ba? Har ya ce ka taɓe, ka yi hasara. To shine sai yake faɗi ce da aka tashi za a hau kansa a kashe shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ku ƙyale shi, daga cikin wannan mutumin za a sami. A wata riwayar kuma sai ya ce ya khuruju fi hadhihi al-ummati. To ita ce wannan riwayar da ake ishara a kanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. Na ƙarshe da za mu tsaya kansa a cikin waɗannan haƙoƙi shine haƙƙin at-tarahhumu alaihim wal istighfaru lahu, neman musu rahama da kuma neman musu gafara. Wannan haƙƙi ne a kanka, haƙƙi ne a kaina, haƙƙi ne a kanmu baki ɗaya dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ne ambata, mun yi ishara zuwa ga wannan aya a zaman da ya gabata da shi kansa wancan na farko. Allah maɗauki ya faɗi wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. A wannan aya Allah maɗauki ya faɗi siffar waɗanda suka zo a bayan sahabbai, kuma ya faɗi cewa daga cikin aikinsu shine suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, ighfir lana, ka gafarta mana, kuma ka gafarta wa ƴan uwanmu, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, waɗanda suka riga mu da imani. Kuma kowa ya sani in ana zancen sabaqiyya, suwaye suka riga mu da imani, dole awwalu man yadkhulu fi dhalika su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi magana dai akan wannan, amma abin da ke ciki shine haƙƙin su na kai musu rahama, ma'ana ka neman musu rahama, ka neman musu gafara daga Allah subhanahu wata'ala. To ina ga mu bar waɗannan a magana akan haƙƙoƙi, ni magana akan me ake nufi da sahabi, ni magana akan usulin ahli sunna a babin aqida, ni magana akan me ya shigar da mas'alar sahabbai ta zama mas'ala ta aqida, sannan mi magana akan matsayin sahabban a gun malamai ɗaiɗaiku da kuma al'umma baki ɗaya da kuma al'a'immatul arba'a. Sannan muka yi magana akan haƙoƙinsu. Daga cikin haƙoƙin muka yi magana mai tsawo akan rashin magana da kaucewa maganganu akan abin da ya faru a tsakaninsu. Sai kuma waɗannan haƙoƙi muka ƙarasa su a yau. Wannan shine ƙarshen abin da na so ambata. Sai dai a dama ne mana alƙawarin in an ce al'umma ko matsayin musulmi, matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gun musulmi, to ya ƙunshi dukkan al'ummar musulmi waɗanda ba sa tsinuwa, ba sa kafirta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan kenan dukkanin firƙoƙi, ƙungiyoyin addinin musulunci, idan ka ɗauko a tarihi tun daga sahabban su kansu aka shigo zamanin tabi'ai, duk musulmi malamai da aka sani to masu girmama sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ƙungiyoyin da suka bantare, an samu daga cikin khawarijawa waɗanda suka karkace musu har suka fita daga hanyar su, shi yasa suka kafirta su. An gane su kuma saboda wata qadiyya ce, ba saboda rashin falalar su ba, saboda wani abu da suka aikata su kai suka yi musu hukunci akan sun aikata, musamman Sayyidina Aliyu da Muawiya da sauran ɓangarorin musulmi a lokacin da suka yi tahakimi, a saboda tahakimin khawarijawa suka kafirta su. An gane? Amma banda wannan, dukkanin al'umma tun daga har mu'tazilawa suna girmama, baya cikin aqidar su kafirta sahabbai. Kun ga dai mu'tazilawa masu karkacewa ne, karkatattu ne, batattu ne cikin abin da ya shafi aqidar su. Hakanan in ka biyo ƙungiyoyi daban-daban banda Shi'a da waɗanda suke wato ɓangarori ne ko ƙungiyoyi ne na cikin Shi'a, sawa'un masu wuce iyaka a cikinsu irin su gulat, Ma'ana masu zurfafawa a cikinsu, waɗanda suke ɗaukar Aliyu a matsayin Allah, irin su Nusairiya, irin su sauran abin nan ƙungiyoyin Batiniya, su abin nan 'yan Ismailiya, wadda kullum mun sha magana a kansu. Ismailiya har zuwa yanzu kuma akwai su, Ismailiya Buhura da Ismailiya Agakhaniya da kuma Ismailiya Mubarakiya. Ka ɗauko ka zo su Adduruz da ƙungiyoyi dai daban-daban na Shi'a waɗanda suke sun haɗu akan itikadin imamai daban banda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma suka kafirta su. To in ka cire waɗannan, duk al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna girmama sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin da cewa mutanen kirki, babu mai kafirta su, babu kuma mai tsine musu a matsayin addini. An gane? Don haka in ka shigo har yanzu cikin abin nan malaman ɗariƙun sufaye, to dukkansu za ka samu su ma babu wani malami na ɗariƙar sufaye wanda aƙidarsa ita ce sahabbai kafirai ne ko kuma sahabbai abin tsinewa ne. Dukkaninsu sun faɗi kalmomi na girmama su. Shi ya sa na ce insha Allah yau za mu karanta alal aƙalla daga ɗariƙu guda biyu, ba saboda kuma saboda su suka fi yawa mu a inda muke, kamar musamman ɗariƙar Ƙadiriyya da ɗariƙar Tijjaniya. Shin malamansu ko waɗanda suka kafa ko waɗanda ake jingina ma wannan ɗariƙu, aƙidarsu su ma ta Shi'a ce ta la'anta da kafirta sahabbai, ko sahabbai suna da matsayi a wurinsu? Zan fara da maganar Shehu Abdulkadiri, babban malami wanda malamai da dama su yi magana a kansa wajen girmama maganganunsa da bayanin matsayinsa da kuma ambatan dai da alheri a wurare da yawa kamar da malamai suka ambata. Ba na buƙatar, saboda lokaci ba zai ishe mu ba, a ce har sai mun shiga cikin waɗancan maganganu da yawa. Amma dai manyan malamai da aka sani har su Malam Ibn Taymiyya suna yaba masa. Al-Imam Az-Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala yana cewa al-Imam al-Alim az-Zahid al-Qudwa, ce malami wanda yake imami ne kuma masani mai gudun duniya. Malam ya ce kuma kabiru sahibu, ko in ce kabiru sha'ani, mutum ne mai sha'ani babba, ma'ana yana da cikin manya. A ƙarshe ce yana da wasu abubuwa da ake dangana masa waɗanda ba daidai ba, amma dai fil jumlati kabiru sha'ani, shi mutum ne mai babban sha'ani, malami ne sananne abin koyi. Haka ya sanya shi. Shehu Abdulkadiri ya rasu a shekara ta 561 ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. 561, shekara 100 cif cif kafin a haifi Ibn Taymiyyah Shehu Abdulkadir ya rasu. Dan Ibn Taymiyyah an haife shi a shekara ta 661, shi kuma Shehu Abdulkadir ya rasu 561. Kun ga 100 daidai kafin a haifi, ba mutuwa ba, kafin haihuwar Ibn Taymiyyah Shehu Abdulkadir ya rasu. Kuma yana cikin malaman mazhabar Hanbaliya, dan Hanbaliya ne shi, ba dan Malikiya bane. Kuma yana cikin, bal har an taɓa tambayarsa, shin mutum zai zama waliyi in bai yadda da aƙida da tafiya irin ta Imam Ahmad bai? Ce la kana wala yakunu. Abin da yake nufi da waliyi, ko kuma in ce abin da yake nufi da mazhabar Ahmad bin Hanbal ta ɓangaren aƙida, ba yana nufin ɓangaren fiƙihu ba. An gane? Ta ɓangaren aƙida, domin a zamaninsa ya saba wa mutakallimun, ya saba wa masu falsafa, ya tsaya akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya tabbata a hadisai, duk abin da ya tabbata a Qur'ani, ko abin ce duk abin da Allah ya faɗa a Qur'ani, kuma duk abin da ya tabbata a hadisai, to yana shine abin da al-Imam Ahmad yake kai, tare da kuma abin da manhajin as-salafus salih suke kai. To Imam Ahmad shi ya misalce shi. Shi yasa a wancan lokaci ake cewa mazhabar aqidar ma ake kiranta aqidar Hanabila. Abin nufi kuma ba wai Hanabila su kadai ba, A'a, ana nufin hanyar dai da Imam Ahmad bin Hanbal yake kai, ya ƙi shiga ilmul kalami, ya ƙi shiga abubuwan da suka ɓata aƙida irin hanyar falsafa da sauransu. Kar in cika lokacin namu da wannan muƙaddima. Malam Shehu Abdulkadir yana da wasu littafai sanannu guda biyu da ba a yi malamai dai da suka san ilimi ba su yi kokwanton cewa littafansa ba ne. Yana littafin Al-Ghunya, yana da littafin Futuhul Ghaib, wanda shi wannan Futuhul Ghaib har sai da Malam Ibn Taymiyyah ya yi sharhinsa a cikin Jami'ur Rasail Al-Kubra, ya ware wata risala ya rubuta sunanta Sharhu Kalimatin min Futuhil Ghaibi, inda har malam shi Abdulkadir ya fara zancensa da cewa la budda li kulli mu'minin min amrin yamtathiluhu wa nahyin yajtanibuhu wa qadarin yarda bihi. To sai ya ce la budda kowanne mumini a same shi da wani umarni da yake bi, da wani hani da yake abin hani da yake nesanta, sannan kuma da kaddara da yake yarda da ita. Kun ga shari'a ko dama ta ginu ne akan al'amru wan nahyu war rida bil qadari. To yana so ya raddi akan waɗanda ba su yarda da kaddara ba a babin af'alul ibadi. To shine Ibn Taymiyyah har ya sharhin wannan risala, saboda dai me yadda da cewa Shehu Abdul Qadir malami ne sananne, mutumin kirki, yana da maganganu na alheri da ya ambata, kamar da za mu zo mu ji wasu daga ciki zan amma dai sai dai in karanto mana da gaggawa saboda abin da ya ambata din a nan yana da yawa. Fasali ya rubuta a cikin littafin Al-Ghuniya, ga kwafinsa PDF a nan da shafinsa, a wannan shafi na 157, daga nan ya fara a Kitabul Guniya, yana siffanta aƙidar Ahlus Sunna. Ku ji, in ji Shehu Abdulkadiri yana cewa wa ya'taqidu Ahlus Sunnati, Ahlus Sunna suna ƙudurtar, ma'ana aƙidar Ahlus Sunna, anna ummata nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, suna ƙudurta cewa al'ummar Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairul umami ajma'in, ita ce mafificiyar al'ummomi dukkaninsu. Wa afdaluhum ahlul qarni alladhina shahaduhu, mafifitan wannan al'umma kuma su ne ƙarnin da suka gan shi, wa amanu bihi, suka yi imani da shi, wa saddaquhu wa baya'uhu wa taba'uhu wa qatalu bayna yadayhi wa maddawhu bi anfusihim wa amwalihim wa azzaruhu wa nasaruhu. Inji Shehu Abdul Qadir ya ce mafificiyar al'umma su ne waɗanda suka gan shi, suka yi imani da shi, suka gaskata shi, suka yi masa mubaya'a, suka bi shi, suka yaƙi a gabansa, kuma sannan suka taimaka masa da rayuwarsu da dukiyoyinsu, suka ƙarfafe shi kuma suka taimaka masa. Kamar da dai Allah maɗauki ya faɗa, wa azzaruhu wa nasaruhu wa tabu'un Nura alladhi unzila ma'ahu, ko waɗanda suka yi wannan Allah ce ulaika humul muflihun. To waɗanda suka fara ɗaukar wannan sifa su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inji Shehu Abdul Qadir. Wa afdalu hadhihi alqurun, kuma mafificin wannan karnin sahabban kenan, su ne ahlul Hudaybiyah. Yace su ne ma'abuta Hudaybiyah, waɗanda suka je alladhina bay'uhu bai'atar Ridwan, waɗanda suka yi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan mubaya'a da Allah ya yarda da ita ake kiranta bai'atar Ridwan. Wa hum 1400 rajulin, su ne mutum 1400, inji Shehu Abdul Qadir. Wa afdaluhum, mafifitansu kuma wanda suka fi kowa, ya ce hum ahlu Badr wa hum 313, wanda suka fi kowa su ne waɗanda suka halarci yaƙin Badar, su 330, ai 313. Har ya ƙara ya ce adadu ashabi Talut, wanda sun yi daidai da adadin mutanen Talut wanda Allah ba da labari a cikin Suratul Baqara. Wannan dai ku ƙyale shi, yana cikin ko Isra'iliyat, amma dai abin nufi shi dai yana faɗin cewa sahabban da suka halarci yaƙin Badar su 313, to lalle su ne mafifita a cikin wannan al'umma bayan ahlu abin nan, bayan ahlu bai'atir Ridwan. Sai kuma ya sauko ƙasa har yanzu ya ce wa afdaluhum, ko in ce ya ƙara hawa sama, Yau domin daga waɗanda suka yi bai'atul Ridwan su 1400, to daga cikinsu mafifita su ne wanda suka halarci yaƙin Badar. To a cikin wanda suka halarci yaƙin Badar ɗin kuma ya ce afdaluhum al-arba'una ahlu daril khaizaran, su ne mutum 40 ma'abuta Darul Khaizaran. Darul Khaizaran wani ne daga cikin sunayen Darul Arqam a Makka, inda sahabbai suke taruwa su ɓuya kafin a yi hijira, lokacin da inda sukan taru su yi sallah. To a lokacin akwai mutum 40 da iyakarsu kenan a Makka a wannan lokaci, wanda alladhina kummilu bi Umar bin al-Khattab, wanda suka cika da Umar dan Khattabi. Kun san Umar dan Khattabi sai a shekara ta 6 ta aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musulunta, amma dai yana cikin waɗanda suka samu shiga Darul Arqam, kuma shine na 40 a musulunta. Duk da haka, duk da shekara 6 haka, amma shine na 40. To shine sai a cikin wannan 40 din su ne kuma sama da sauran zancen da yawa. Sannan shi wa afdaluhum, mafifitansu a cikin waɗannan mutum 40 su ne al'asharatu alladhina shahida lahumun nabi sallallahu alaihi wasallam bil jannati, su ne mutum 10 nan da Allah ya yi wa shaida da aljanna. Kun ga kenan daga ƙasa da ya ɗauko yana yin sama, yana yin sama, sai ya lissafo su, ya ce hum Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa Talha wa Zubair wa Abdurrahman bin Auf wa Sa'd wa Sa'id wa Abu Ubaidah ibn al-Jarrah. Waɗannan su ne guda 10 wanda na san duk kun haddace su. Sannan sai ya ce wa afdalu ha'ula'il ashara, a cikin wannan mutum 10 wanda suka fi kowa shine al-abrar al-khulafa ar-rashidun al-arba'a, su ne khalifofin nan guda huɗu, wato al-mahdiyun ar-rashidun shiryayyu, su ne da Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Sai ce wa afdalul arba'ati, a cikin hudun kuma wanda suka fi kowa shine ce Abubakar, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali. Ma'ana ya jero su ne su wannan hudun ga yadda suke, wanda ya fi su shine Abubakar. Waye zai ce yana da alaka da Qadiriyya sannan kuma ya zo ya ɗauko wata aƙida wadda take kafirta da kuma la'antar da zagin da aibanta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan kuwa ga abinda wanda aka dangana wa ɗariƙar Qadiriyya ta asali ga abin da yake cewa? An fahimci wannan zancen? Yau wannan kuma ba iyakarsa kenan ba. Sai ya ce wali haula'il arba'ati al-khilafatu ba'da an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ambaci khilafarsu yadda suka yi shugabanci, ya faɗi khalifancin Abubakar, ya ce wa khilafatu al-a'immatul arba'a kanat bi ikhtiyari sahabati bi ittifaqihim. Wannan shugabancin na su waɗannan khalifofi guda huɗu, sahabbai ne baki ɗaya suka yi ittifaqi akan zaɓarsu. Kun ga wannan zancen ya rusa kwata-kwata zancen abin da yake aƙida Shi'a. Babu wani mutum da zai dangana wa Shehu Abdulkadir cewa yana tare da wani abu ma da zai iya goyawa harkar aƙidar Shi'a baya a maganganunsa. Sai ce wali fadli kulli wahidin minhum fi asrihi wa zamanihi ala man siwahu min as-sahabati wa lam takun bis-sayfi. Ma'ana saboda ittifaqin sahabbai, saboda kuma falalar kowanne ɗaya daga cikin su da irin abin da yake banta da shi. Wa lam takun bis-sayfi, ba takobi aka yi amfani da shi aka kafa wannan khalifanci ba, inji Shehu Abdul Qadir. Wal ghalabati wal akhdhi mimman huwa afdalu minhu, shi ba fada aka yi da rikici aka tabbatar da wannan khalifanci ba. Sai ya fara da khalifancin Abubakar, ya ce amma khilafatu Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu fa bi ittifaqil muhajirin wal ansar kanat. Yace muhajirun wal ansar su suka yi ittifaqi a kansa. Sannan yayi magana akan bayan tawallinsa, bayan yayi abin nan qamat khutaba'ul ansar, sai faɗi wani abu ne yadda aka wato zaɓi Sayyidina Abubakar. In muka ce za mu karanta duka, lokacin mu ba zai isa ba. Sannan ya zo yayi magana akan khalifancin Sayyidina Umar, yi magana akan na Uthman. Yawwa, yace wa zalika anna nabiy sallallahu alaihi wasallam istakhlafa Aba Bakr radiyallahu anhu fi salah. Wannan duk cikin zancen na Sayyidina Abubakar ne. Yace wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yatakallamu fi sha'ni Abi Bakr radiyallahu anhu fi hali hayatihi bima yatabayyanu lis-sahabati annahu ahaqqu an-nas bil khilafati. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin maganganunsa ya bayyana abubuwan da ya bayyana ga sahabbai cewa Sayyidina Abubakar shine ahaqqu bil khilafati, shi yafi dacewa da khalifanci. Ya ci gaba dai ya zo kan abin da ya shafi Khalifancin yawwa, wa amma khilafatu Umar, sai zo kan khalifancin Sayyidina Umar, yace fa innaha kanat bi istikhlafi Abi Bakr, ita ta kasance ne da Abubakar ne ya zaɓe shi, yace na zaɓan muku Umar dan Khattabi. Don haka bayan nan sai ce wa amma khilafatu Uthman ibn Affan, yace amma khalifancin Uthman dan Affan radiyallahu anhu fa kanat aidan an ittifaqi sahabati, shi ma sahabbai ne suka yi ittifaqi. Wa dhalika anna Umar radiyallahu, sai kawo kissar yadda Sayyidina Umar lokacin da yake kwanciyar rashin lafiya bayan Abu Lu'lu'atul Majusi ya soke shi da wuƙa, yana kwance sai ya zaɓi mutum shida, ai yace su je a cikin su su zaɓi ɗaya, ya shiga ɗana nan Abdullahi ya zama cikin waɗanda za su taimaka muku a shawara, amma kar ku ba shi shugabanci. Ya sa ɗansa a kwamitin, amma ce ban da shi a khalifanci, amma waɗannan shidan ya ce a cikinsu su zaɓi mutum ɗaya. To sai aka zo a cikin mutum shidan nan, mutum huɗu duk suka ce sun bari. Talha da Zubair duk suka ce sun bari. Abdurrahman bin Auf shi ma ya barwa Uthman, Aliyu da Uthman. Sa'ad bin Abi Waqqas shi ma ya bari. Abdurrahman bin Auf shine ya tsaya ya shawarci sahabbai har suka yi ittifaki akan Uthman, kuma ya zo ya ɗaga hannun Sayyidina Uthman, kuma Aliyu ma ya yi mubaya'a ga Uthman a wannan lokaci. To kun ga ashe ittifaki ne na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yi magana akan Sayyidina Uthman, thumma akhadha bi yadi Uthman, yawa ya faɗi wannan kissa yadda dai ta faru. Sannan sai ce wa amma khilafatu Ali radiyallahu anhu ba'da Uthman fa kanat an ittifaqil jama'ati wa ijma'is sahabati. Shi ma shugabancin Sayyidina Ali shi ma bayan mutuwar Uthman, to da ittifaqin sahabbai ba wani saɓani, dama aka ce to Aliyu shi ya cancanta. Kun ga wannan matsayi shine matsayin duk ahlus sunna a duniya. To ita ce aqidar Shehu Abdul Qadir, Shehu Abdul Qadir Jilani. Kuma a cikin wannan littafi nasu duk abin da karanta ɗinnan maganarsa ce, littafinsa ne, shi ya rubuta shi. Bal wannan littafi yana cikin littafan da aka yi aiki a kansa hatta a jami'ar Azhar. Wani Muhammad Nur Mutawalli ne ko meye sunan shi, yayi PhD ɗinsa akan fitar da hadithan cikin wannan littafi Algunya, ya ware sahihai da da'ifai. Akwai sahihai, akwai da'ifai da yawa, akwai mawdu'ai ma, hadithai waɗanda ba su da yake ba su da asali, duk dai an kawo, to aka ware su daban duka daga littafin. Kuma yace wani abu ne sananne akan cewa wannan littafi tabbataccen littafi ne ga Shehu Abdulkadir. Duk da zaka ji wasu daga cikin hatta masu dangana kansu ga Kadiriyan suna cewa su wani littafin ba su yarda da shi ba. To kuma dama ai tunda ya faɗi abubuwa na gaskiya, akwai abubuwan da suka saba wa abin da suke kai, dole ne ka ji irin waɗannan maganganu kuma, amma ba daga bakin malamansu ba. Malamai dai wanda suke malamai to ba su yi inkarin wannan littafi a matsayin littafinsa ba ne. Sannan ya yi maganganu dai a kan, sannan ya zo kan khalifancin Hassan da abin da ya faru a bayan rasuwar Aliyu radiyallahu ta'ala anhu. Sannan sai ya zo kan maganar Mu'awiya. Mu'awiya dama malamai suna cewa shine labulan sahabbai. Kun taɓa ji? Me ake nufi da labulan sahabbai? Shine labulan da duk wanda yake so ya zagi sahabbai ta kansa yake farawa. Daga ka bankaɗe labulai, ina zaka shiga? Ɗaki zaka shiga. Yau to duk wanda yake so ya shiga ɗakin sahabbai ya ci mutuncinsu, to labulan shine Mu'awiya. Galibi zaka ga masu shi'a wanda ake yaudarar su su shiga shi'a ba sa farawa sai ta irin wannan gurin. Sai ce wai to shi Mu'awiya me yasa ma ya saba wa Aliyu? Saboda shi yana ganin Aliyu, matsayin Aliyu ya fi kowanne. Kuma dama ba kokonto ake ba, Aliyu ya fi Mu'awiya, ba kwatantawa ma ake ba. Kun ji dai matsayin. Yawwa, Abubakar, sannan Umar, sai Uthman, sai Aliyu. Don haka bayan abin nan ba a kwatanta Mu'awiya da Aliyu wajen falala radiyallahu ta'ala anhuma. Amma abin da ya faru tsakaninsu dama shine aka ce mu rufe bakinmu. In mutum ya ɗauka ya ce zai taɓa Mu'awiya sakamakon abin da ya faru tsakaninsu da Ali, to shikenan ya ɗauki matakin da zai buɗe ƙofar sauran sahabban ma ya fara taɓa su. Shi da abin da ake nufi da cewa shine labulan sahabbai. To yace wa amma khilafatu Muawiya, inji Sheikh Abdul Qadir Jilani ibn Abi Sufyan, yace radiyallahu anhu fa thabitatun sahihatun ba'da mauti Ali radiyallahu anhu. Inji Sheikh Abdul Qadir.
Khalifancin Muawiya tabbatacciya ce, ingantacciya ce, kuma bayan rasuwar Aliyu. Wa ba'da khal'il Hasan ibn Ali, bayan Hasan ya cire kansa yau, wa ba'da khal'i al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma nafsahu min al-khilafati, bayan Ali al-Hasan ya cire kansa, shi da kansa ya miƙawa Muawiya. To sannan ya ce wa khilafatuhu madhkuratun fi qawlin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo su hadisai akan dai khalifancin sa, duk da wasu hadisan ba su inganta ba daga cikin abin da ya kawo. Sannan sai ya ce wa nuhsinu dhanna bi nisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam ajma'in. To kuji, ya ce muna kyautata zato ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baki ɗayan su, wa na'taqidu annahunna ummahatul mu'minin, kuma muna kudurta cewa su iyayen mu'minai ne. Wa anna Aishata radiyallahu anha afdalu nisa'il alamin wa barra'aha Allah ta'ala min qawlil mulhidin. Aisha afdalu nisa'il alamin ce, mafificiyar matan duniya, kuma Allah Maɗaukaki ya kuɓutar da ita, ya nesanta ta daga maganganun mulhidai waɗanda suka tuhume ta, fiha bima yuqra'u wa yutla ila yawmiddin, wanda a cikin Alƙur'ani ne wanda ake karanta shi har zuwa ranar ƙiyama, mutum yana karantawa a cikin wannan littafi. Allah Maɗaukaki ya kuɓutar da Aisha daga abin da ake tuhumanta. Duk wannan zancen nawaye da Shehu Abdulkadir Jilani. Wa kadhalika Fatimatu bintu nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu ta'ala anha wa an ba'liha wa auladiha afdalu nisa'il alamin. Kun ga ba wanda kuma zai zo ya ce da ya faɗi wancan ya goyi bayan sahabbai ne, ya ƙi Ahlul Baiti. To gashi ya shigo da Fatima da ƴaƴanta duk, ya ce waɗannan su ne, ya ce wadda ita ce afdalu nisa'il alamin, ita ma ita ce mafificiya a matan duniya. Dan Allah, wannan adalci ne ko ba adalci ba? To ne duk malaman duniya ra'ayoyinsu kenan. Duk wanda ka ji aqidarsa ita ce kafirta sahabbai, to sam sam baya cikin waɗanda ma ake danganawa a ilimi da sanin addini. Magana ce ta mulhidai, ta waɗanda suka zo da manufar su ruguza abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a matsayin addini. Don haka aqidar san sahabbai aqidar duk al'ummar musulmi ce. Aqidar ƙin sahabbai da kafirta su aqidar baƙi ne, ba a musulunci ba suka zo da ita. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Sannan ya kawo ayoyi: la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati wal ladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari Muhammadur rasulullah walladhina ma'ahu. Duk sharhin ashidda'u 'alal kuffari me ake nufi da waɗannan, yayi maganganu dai masu kyau. Sannan kuma shi ma yayi magana akan wannan cewa ya kawo hadisai idza zukira ashabi fa amsiku, magana cewa kar a kutsa cikin maganganun ko rikicin da ya faru tsakaninsu, iyyakum wa ma shajara baina ashabi. Duk da dai waɗannan wasu daga cikin hadisai ba su inganta ba, amma dai ya kawo la tasubbu ashabi faman sabbahum fa alaihi la'anatullah. Dai ya kawo waɗannan hadisai. Duk dai inda yana cikin masu goyon bayan Shi'a, to ba za ka samu wannan maganganun agunsa ba. Don haka babu zancen goyon bayan Shi'a a ɗariƙar Ƙadiriyya, babu wannan mahalli, sai dai wanda ya saɓawa shugabannin. Ya ci gaba kuma ya kawo maganganun sahabbai. Abu Huraira ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittala Allahu ala ahli Badrin fa qala ya ahli Badrin i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Di kawo irin waɗannan hadisai, hadithin Buraida, hadithin Sufyan ibn Uyayna, man nataqa fi ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi kalimatin fa huwa sahibu hawa. Yace duk mutumin da ya magana da kalma ɗaya akan sahabbai, ya ce wannan ɗan san zuciya ne, ɗan bid'a ne. Sai ce wa Ahlus sunnati ajma'u ala sam'i wa ta'ati li a'immatil muslimin. Sai kuma ya shiga maganar haƙƙin shugabanni, ai musu da'a. Kun ga kamar ya gama dai da wannan ɓangare. To mu bar wannan da gaggawa, mu karanta daga maganar Shehu Ahmadu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani. Daga ita sai mu rufe insha Allah ta'ala. Littafin Jawahirul Ma'ani dama sananne ne, gashi hannunmu, amma saboda lokaci ya ƙure, a shafi na 142 ne. Gashi shafi na 142 a cikin wannan littafi, juzu'i na farko. Dama littafin juzu'i biyu ne, gashi da na ɗaya da na biyu. Yawwa, to kuma wannan hashiya ita ake ce ma Rimahu Hizbur Rahim, ko kamar da kuka sani.
Wannan baya nufin cewa abin da ke cikin littafin komai daidai ne. Akwai bambanci hakika tsakanin matsayin malamai dangane da waye Shehu Abdulkadir Jilani, waye kuma Shehu Ahmadu Tijjani, wajen yadda suke. Amma wannan maganar dai da Shehu Ahmadu Tijjani ya ambata akan sahabbai tana nuna shi ma baya cikin masu la'antar sahabbai ko kafirta sahabbai. Don haka aƙidarsa ba ta Shi'a ba ce. Babu kuma wani mai bin ɗariƙar Tijjaniya da zai kafa hujja da wani abu a cikin maganganu na Shehu Ahmadu Tijjani ko malaman ɗariƙar Tijjaniya ya ce akwai aƙidar zagin sahabbai a ɗariƙar Tijjaniya. Don haka waɗanda suke maganganu irin waɗannan Shi'a ne suke yaudarar mutane, suke nema su mai da wannan matsalar ta Shi'a da Musulunci kamar irin magana ce ta rikicin Izala da ɗariƙa. Wannan maganar ba haka take ba. Duk wanda ya fahimci wannan magana ya kuskure fahimta. Harkar Shi'a kwata-kwata ba Musulunci ba ce, ba ta cikin musuluncin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wanda har za a ce ga al'ummar sunna ga Shi'a, wasu ƙungiyoyi ne biyu kawai suka samu rikici. Abadan, magana ce ta Shi'a a matsayinta na wani addini daban da ya zo ya ruguza addinin musulmin da suke son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suke bin sa gaba ɗaya, sawa'un masu ɗariƙa a cikinsu da wanda ba sa ɗariƙa. Kun fahimci abin? Yawwa. Shehu Ahmad Tijani yana cewa, kamar yadda nan ya kawo ce, qala sayyiduna radiyallahu anhu, huwa kama zakartum min tad'if al-a'mali. Bayan yayi magana akan falalar zikiri da ya kawo maganar salatul fatihi da sauransu da falalarta a wurin su masu bin Tijaniya, sai kuma yake cewa akwai ribanya aiki da za a yi idan mutum yana zikirori. Sai ce walakin kullu wahidin minas sahabati, kowanne mutum ɗaya daga cikin sahabbai, allazina ballaghu dina, waɗanda suka iso da addini, suka isar da shi. Sahabbai dama ai kun ga su suka isar da addini. To maktubun fi sahifatihi jami'u a'mali man ba'dahu, a cikin takaddun aikin kowanne mutum ɗaya daga cikin sahabbai za a rubuta ladan ayyukan duk wanda ya rayu a bayansa, kowanne sahabi. Ma'ana duk wanda ya zo a bayan wani sahabi, an gane, ladan ayyukansa sai an ɗauki irin wannan ladan an sa a cikin littafan sahabbai na aiki, sun cancanci su samu ladan mu da muka zo a bayansu. Duk abin da muka aikata na muka samu lada, to sai an ɗauka an bai sahabbai. Saboda me? Saboda su suka kawo mana addini. Kun ga wannan kamar yana fassara hadisin duk wanda ya shiryar da wani kuma ya wannan wani ya aiki da wannan shiryar, shi wannan ɗin bayan an ba shi ladansa kuma za a ba da lada ga wanda ya kira shi. Ai kun san wannan hadisi dai sananne, ba sai mun je kansa ba. Yau sai shi min waqtihi ko min ba'dihi min waqtihi ila hadhihi al-ummati, ya ce tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa wannan al'ummar tamu, duk wanda ya rayu a bayan sahabbai, to sahabbai suna da ladan aikinsa. Fa idza fuhima hadha, in aka fahimci wannan, fa fadlu sahabati, za a san cewa falalar sahabbai la matma'a fihi liman ba'dahu, babu wani mai wanda zai zo a bayansu da zai kwaɗayin ya samu falalar sahabbai, in ji Shehu Ahmadu Tijjani. Ma'ana babu wani mutum da zai zo a bayan sahabbai wanda zai ce ya aikata wani aiki da har ya kai ya samu ladan sahabbai, tunda duk abin da ya aikata za a ba su lada. In ko za a ba su ladan abin da ya aikata, to yaushe zai zo ya kere su a lada? Ashe duk istighfarin mutum, duk salatin annabi mutum ba zai kai ladan sahabi ba, in ji Shehu Ahmadu Tijjani, ba in ji wani ba. Ana fahimtar zancen? Sai ce la matma'a fihi liman ba'dahu walau kana min ahli hadha al-fadl al-madhkur min hadha al-babi, ko da yana cikin waɗanda suka cancanci wannan babin da muke magana, dan ya kawo falalar zikiri ne, wanda ya karanta kaza za a yi kaza, har ya zo maganar salatul fati, wanda ya karanta ta sau ɗaya yana da kaza da kaza. To duk wannan ma abin da ya faɗa ya ce ba ka samu ladan sahabi ba. Kun ga dai ai ya faɗi wasu maganganu ma wanda ba daidai ba ne akan abin da shafi fifita ta akan Qur'ani da sauransu ko yawwa. To amma duk da haka ya ce ko ma mai mutum ya samu, to ba zai kai ladan sahabi guda ɗaya ba, kuma dukkanin sahabbai ya ce yau har zuwa tashin alkiyama. Sai ce limartabati suhbati, Ba don komai ba, ta ina suka samu daraja? Ce saboda martabar su da darajar wannan sahabtaka da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Thumma daraba mathalan radiyallahu anhu li amali sahabati ma'a ghairihim. Sannan shi gaba zuwa ƙarshe. Alal aqalla dai kaga wannan mai maganan nan ba mai zagin sahabbai ba ne, mai maganan nan ba mai kafirta sahabbai ba ne. Don haka babu dalili a cikin tafiya ko ta ɗariƙa, kowace ɗariƙa, ta Ƙadiriya ce, ta Tijjaniya da sauran ɗariƙu da suke ba da goyon bayar zagin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafirta su, wannan kafirci ne. Duk mai wannan ba musulmi ba ne. Yau kuma mubayana ce da mufasala ga al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙoƙarin ruguza addinin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Dole ne mu tsaya a nan saboda lokaci da ya ƙure, kuma alhamdulillah dai wannan ya isa wajen nuna falala da kuma matsayin sahabbai. Falalar sahabbai dama mu ba mu isa mu ba da ita ba, Allah ne mai bayarwa, manzon Allah ne mai bayanin abin da Allah ya baiwa sahabbai na falala. Mu ƙoƙarin mu kawai shine a nuna cewa dukkan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga zamanin sahabbai har zuwa yanzu babu mai aƙidar zagin sahabbai da kafirta su. Duk al'umma matsayin sahabbai a gunsu matsayi ne na girmamawa, na imani, na itikadin khairiyya da falala da kuma koyi da su a babin addini, amma ba zancen kafirta su ko zagin su ba, saboda wannan aƙida ce ta mulhidai waɗanda suka bar addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah tsare mu, Allah tsare al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga karkacewa. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.